Gaba ɗaya wannan tana maganan jabbere ne da masu tsaurin ido da ba wa muminai haƙuri iri ɗaya da bai da bambanci da jawaban Imamu Husaini a filin Karbala tsakaninsa da waɗannan mutanen. To nan jiya an mana magana akan wayancan mutanen da aka kawo labarai, aka ba mu batun aljanna ko kaga ai bayan an gama maganganun abun da aka kawo sai aka ba mu batun muminai yanda za a in aka ce ya ibadil ladina, in hana ce ya ibadil ladina ne za mu ce, ba za mu ce ya ibadil la khawfun alaikum al-yawma wala antum tahzanuna udkhulul jannata. To shine muka tsallako muka ce ya ibadil ladina amanu bi ayatina wa kanu muslimina la khawfun alaikum al-yawma wala antum tahzanuna. Allura muka ce udkhulul jannata abin nan antum wa azwajukum tuhbaru, ku shiga aljanna da ku da matekun ku kuna masu wa juna congratulation, barka, ana fara'a, ana ta bukukuwa, walimomin an samu aljanna ma an je lahira. Wannan ya gayyaci za su a iya shekara miliyan 1 ana walima gidan wani. Daga kai ba a ce gidan wani za mu je mu masa walima, shi ma gidajen sana aljanna shekara nawa za a kai kuma shi ma haka a ɗan abin nan. An kawo walima auren Annabi Isa ma kaga shekara miliyan 1 za a yi ana yi irin ta can ba. Bukukuwa ne kawai da rakashewa da abubuwa na aljanna. Duk wani mai jin cewa shi waye shi a je abin nan aljanna, aljanna boys ake cewa ko yawa matasan aljanna in sun zo ɗin nan, duk wani mai ji da rakashewa za a zo a bikin Annabi Isa za a gwangwaje sai an yi shekara miliyan 1 ana walima fata biki kafin amarya da tare. To ka gani ma, to ga irin wannan kenan. To me yasa shi ya sami irin wannan? In ka auna ka dubi wahalhalun da ya sha kuma a nan doron duniya za ka sha mamaki. To amma yanzu wacce zai aura ita ce sarauniya. Ka san akwai bikin mahaifiyarsa kuma da manzon Allah har wala yau. Ga kuma bikin abin da ya shafi ɗaukar garar Sayyida Zahara salamullahi alaiha. Abin da Sayyida Khadija ta tafi da shi ta ce ta so a ce tana raye Sayyida Zahara ta yi aure, saboda ita mai kuɗi ce duk maka ba irin ta. To ai bikin yan mai kuɗi sai ya zama ta shahada ga wani lokacin. Sai Allah ya ce bari za a yi a can. Dukiyar ta gaba ɗaya nan ta ba da ita wajen taimakon addinin Allah. Har ma manzo Allah ya ce addini bai tabbata ba sai da dukiyar Khadija. Ha ba ki ƙara mata da kayan aure a nan, ai can za a yi. Kin sai ya duk gaba ɗaya ta kame aljanna ranar ta da je duk wani abu. Ka san an wani amshakin mai kuɗi ne aka yi ana ce an je hotel ba da an kame ko da an yi bukin. To sai ta gani ta gama bukin ɗin aljanna gaba ɗaya ko baka lura ba. To kaga irin wannan kenan. To Allah ta'ala ya ba da wannan labari, amma ka auna ka kuma ba ka ga wahalar da suka sha, sai ga kuma abin da Allah ta'ala ya masa haka ne. Ka gani ko? To shine sai yake cewa to wannan aljannan da kuke ji ita ce wadda mu ma aka mana labari ko. Wa tilkal jannatu allati uristumuha, wannan ita aljannar da kuka gada. Ma'ana in ka gaji sai da Khadija aiki, ka gaji sai Imam Hussein, ka gaji duk bayan Allah na, to kai ma ka gaji wannan aljannar dai. Haka nan, haka nan dai, haka Allah ya saba. Wannan dai aljannan dai ita ce dai wadda uristumuha bima kuntum ta'malun, da abin da sababin abin da kuka aikata. Kaga ashe aiki ne za a yi ko? In mutum ya rasa ta ita ma zai rasa ta ne sababin aiki. To so wannan an mana magana su wa'anda suka rasa ta din ne wanda aka yi an aljanna an ce mana ya ibadil ladina ko la khawfun alaikum yawma wala antum tahzanun udkhulul janna. Aka ce mana lakum fiha fakihatun ko kathiratun minha ta'kuluna. A jiya mun yi bayani akan wannan, mutum ya je ne jiya zai ji, to bari mu wuce. Yace innal mujrimina, Allah ya tsare mu da su, ya kiyaye mu da kasancewa cikin mujrimai. Yace amma su kuwa mujrimai fi azabi jahannama khaliduna fi azabi jahannama. Su kuma yanda wannan mu'minai suka shiga cikin ni'ima suka manta da wahalar duniya. Jiya ma mun dan kawo ko batun mawahalcin duniya ya shiga aljanna, aka tambaye shi me yayi ya rasa ma sunan ta, ya ce shi kamar ya taba jin sunan wannan abu amma dai yanzu ya manta. Me ya talauci, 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 kamar na taba jin sunan nan haka na manta. Saboda me? Yanzu ya azurta, an masa azurta da ta ebe masa, bai ya manta ma da ya taba wani wahala a duniya. To haka nan shi ma kuma wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya, shi kuma in shi ne ya samu wannan gidan mujrimai din da aka ce khaliduna fiha, innal mujrimina fi azabi jahannama khaliduna, suna cikin azabar jahannama sun dawwama a ciki. To dawwamar shi ma zaka zo ka samu wanda ya fi kowa gata a duniya, a rayuwar duniya, ya rakashe ya abin da ya gana ma. In ka ce masa menene arziki, ta zai ina shi bai san shi ba, dai na fara shi tunda Allah shi matsiyaci ne, shi bai taba sanin wani abu daɗi ba. In ka ce me daɗi, ce me haka, ai ban taɓa jin wannan sunan ba, ni ƙyale ni.
Maganar ma da ke masa bala'i take ƙara zama masa. To kaga irin wannan kenan, to mujrimai kenan. To ya ce la yafattaru anhum, kuma wannan azabar ta jahannama la yukhaffaf anhum. Ka san in wuta ta nan duniya ce ai, in aka saka komai a ciki, in dai an ƙyale ta, ai tana ƙasa ne maimakon ta rinƙa ci gaba. Ko to ita kuma ta lahira an je ta an jima ta fita yanzu, ta an jima can ta fita an jima, ta gobe ta fita yau, haka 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 hauhawa take. Azaban sa'ada din kenan, ma'anan abin da Allah, azaba mai hauhawa. Ku duba ku gani jama'a irin wannan bala'i, azaba mai hauhawa. Saboda a nan an sha wa'azi mai hauhawa, an sha ayoyi masu hauhawa. Dubu rigimar da aka yi da Annabi Musa da mutanensa. Yanzu nan kuma fagen Yahuda, ai abin nan kaman mu ce, bari mu ce masa mabiya Annabi Isa ne da annabi da kuma mabiya annabin su kuma wa'anda su ma ya musu wasici suka ibe, to su ne ake ta magana a kansu, to ake faɗan me za su fuskanta. To ya ce la yafataru anhum, ay la yukhaffaf anhum wa hum fihi mublisuna, suna a cikin wannan wutar mublisuna, ay ayisuna min rahmatillah, ba su tsammanin ma a komai zuwa ya belin su, sun fidda rai, shine mublisuna. Shi yasa ake cewa da iblis ay iblisa, illa iblisa aba, mublisuna, iblisawa ne su ma sun dilmiya a ciki har abada. Ba an ce shedan yaran gadi da manzo Allah yake zuwa gidan wuta saboda gano sauran mutane da suka yi batan dabo. Mumini ne ya yi batan dabo, ya aka yi mumini ya yi batan dabo ko? To kaga a nan in yi dan wasa da wasu abubuwa na zana addini, to manzo Allah yakan an zagaya a aljanna saboda neman muminan da suka yi batan dabo. Da ya saka kafarsa a cikin gidan jahannaman na shikenan, sai ta koma lahalau. Disi ji dakunan na nasa kamar AC sun dawo rayuwa. Ce me ake faruwa? Ce Muhammad dan Abdullahi ne ya shigo. Sai ce Allah ya sa ya hada da mu, ina ma ya zaman sa nan a wuta ba, ya shiga ta koma ba wuta ba, ta zama aljanna. Ku duba ku gani jama'a. To shikenan aka ce Iblis yana ciki, in ya shiga ya shiru ɗin nan ya buɗe ido ya ce ashe wannan mutumin nan ma ya shigo, wannan wai shi aka fifita akan kowa da kowa. Sai ya yi wa Allah mummunan magana ya danna kansa cikin toka. Ba azabar, amma shi ba zai ga annabi ba, ya dulmiya kansa. Hasada kai mana, hasada masifa ce. Hasada har lahira ya bi shi yana masa hasada. Kaga wai wannan aka fifita shi, wannan me wannan wani daga masa wuta don wannan ya zo za a wani daga wani za a daga kafa, sai ya dulmiya kansa a toka har annabi ya fito. Sai ya ji bala'in ya da ya ci haba yanzu ya ji. Ku duba ku gani jama'a. Iblis aba. To shine su ma wannan aka ce matsa suna masu ebe tsammani. Kaga shi mai ceto ne fa ya zo, saboda ya san ba shi za a hada. Shine a yake wannan fitattukar, ai siyasa ce irin ta su Banu Umayya, eh fitiki, saboda ya san shi ba shi ba za a hada da shi ba. Me ma wani kullum sai an zo an dame mu, ko baka lura ba, saboda ire-iren yan tawaye kila sai wa annabi atile a aljanna, yana ganin zai iya haɗa kan matasa a wa annabi atile. To shikenan, ayi da min rahmatullahi. Allah ta'ala ya ce wa ma zalamnahum. Ka gani ko? Ai kowa ya sani, duk wanda ya biyo tarihin da aka yi da abubuwan da aka faɗa da abin da yanzu misali in aka je ka ga rundunar Yazidu duk yawan nan nasu a cikin jahannama suna ihu, sai Allah ya ce ban zalunce su ba? Ai ba sai Allah ya ce ma ba zalunta su muka yi ba, su suka zalunci kansu. Ka gani? To shine ya ce wa ma zalamnahum, wayannan da kuke ji mun gaya muku inda za su zauna ina kuma har abada, kuma azaba ba za ta sauwaƙan musu ba, kuma sannan ba mai zuwa ya belin su domin ba su cancanci a belin su ba. Ce wa ma zalamnahum, kuma mu ba mu zalunce su ba, walakin kanu humuz zalimun, suna azzalimai, su suka zalunci kansu. Ko kaga kuma me yasa ake cewa da Imam Hussein al-Mazlum? Saboda an zalunce shi. Su suka zalunce shi? Yawwa, la'natullahi alaihim. To su ne azzalimai din da kuma dukkanin rundunar su, kuma duk wata asakala da ake yanzu, duk wata wahala da mu'minai suke sha a hannun Yazida suke sha har yanzu. Duk zamani akwai Yazidu, akwai Husaini, kuma akwai Husainawa, akwai Yazidawa. To Husaina na yanzu ba su daina ɗanɗana kuɗa ba daga hannun, ba su daina samun zalunci daga hannun Yazidawa ba. To kaga shine abin da ake nufi da a wa ma zalamnahum walakin kanu humuz zalimin, su ne azzaliman, su suka zalunci kansu. A zalimina li anfusihim hatta istahaqqu hadha al'azab, har sai da suka cancanta wa kansu wannan azaba. Ka gani ko? Su suka cancanta wa da kansu. Sai a daidai wannan lokacin a suna jahannama, a wuta fa bala'i yayi bala'i.
Wana ɗau ya Malik, sai su kira su ce ya Maliku ka ga ya Ubangiji, wana ɗau ya Maliku ya qada alaina rabbuk, Maliku ka ga ya Ubangiji ya kashe mu. An lura an mutu ba, ana lahira ba, a cikin azaba suke. Sai su ce wasu a roƙi Allah ya kashe su su huta da wannan bala'in, saboda sun je wajen wanda la yu'adhibu azabahu ahadun wa la yuthiqu wathaqahu ahadun. In dauri ne da horo da yunwa da kishirwa, sun je wajen wanda yafi kowa iyawa. In azaba ce, sun je wajen wanda yafi kowa iyawa. Kaga sunan da suka azabtar da su Imam Husaini, ƙarshe me suka yi masa? Ai sun karkashe su ko sun tafi. Duk wanda zai tafi ce ka kusa hutawa, yanzu yanzu nan ranka zai koma wajen musamman Imamu Abdullahi dan Imamu Hassan, wanda aka sare masa hannu, ya zo gaban Imam Hussein bayan an sare masa da an harba hannun ya rabe biyu ya zama kamar kafarsa. Sai kuma ya kuma zuwa ya ce masa, Imam Hussein yana dariya ya ce masa ka kusa ka je wajen kakanka Annabi Muhammad, ka kusa ka haɗu da mahaifinka ɗan uwana Hassan al-Mujtaba, ka kusa ka kakanka Amirul Mu'minin. Ya dinka sai da ya sa ya yi dariya a wajen, ko baka lura ba? To shine abin da yake. To su kuma kaga wannan kenan ko? To amma su fa a lahira su ne za su da su mutu. Yanzu ga sun ce wana da ya Malikul ya qad alaina rabbuk. Maliku shine mai kula da gidan jahannama. Mu dai da wannan azaba wanda ake masu, su dai bari in ce su dai da wannan azabar, Maliku ka ga Allah kawai kashe mu su huta. Ka ji ba? To shikenan, me amsa zai ba su shi Maliku? Ya ce kala, ya ce Maliku kenan, innakum makisuna, ai baquna ku haba, ai ba an ce mana shahidi bai mutuwa ba? Yawwa, su ma shahidai ne na shaidan. Ya ce ai ba mutuwa, ai an gama, ai ku ina mutuwa, kun mu ƙarfin mutuwa ai yanzu ku. An lura? Innakum makithuna ay thabituna baquna ahya'an la mauta lakum. Ina wani ita ma ta yi nan wajen gidanku, ai ba mutuwa. An lura? To wannan su kuma ya fi musu komai bala'i, a ce musu ba za a mutu ba. Sun ɗauka tunda tunanin mutum in wahala ta wahala in yi mutu ya huta kenan ko? To su ne suke roƙo wai a yi wa Allah magana su ya kashe su kawai da wannan abin da aka yi musu ko? To shi kenan ya ce laqad ji'nakum bil haqqi. Malikun yake ce ai Allah ta'ala ce masa ai mun zo muku da gaskiya ko? Ba ko wani mutum da ya dinga yawo yana cewa da Annabi Muhammad wannan abin da ya gare ka ne ko daga Allah? Manzo Allah ya masa rantsuwa ce daga Allah ne, ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqqu min indika fa amdir alaina hijaratan min as-samai aw itina bi azabin alim. Ya dinga faɗa saboda shi tsagera ne. To wannan shine mun zo muku da haqq. Al-haqu ma'a Ali, Ali ma al-haqi ko wal haqu ma'a shikenan. To shine sai ce in har wannan iyakacin sa shine gaskiya, ba wani abu in ba al'aka ba wata gaskiya, to shi ko Allah kashe shi ma ba zai bi ba. Kai abin da za ka yi ba za a bi ba, in dai bin Ali shine gaskiya, shine abin da ya faɗa. To a lahira bala'in in ya ninka na nan duniya sai ya ce a kashe shi ya huta, a ce a ba mutuwa. Me yasa ce an zo muku da gaskiya kun ki ku bi? Ma'ana an ba ku hanyar aljanna ba ku bi ba, to ya za a yi ku kuka kawo kanku nan? Ka gani ko? Ji'nakum bil haqq. Ka gane ku? Yace abin nan lima huwa haqqun, abin da yake shine daidai, walakinna aktharakum karihuna lil haqi. Na mana taqarimi da ta'kiri, mafi yawan ku makiya gaskiya ne. An lura? Walakinna aktharakum lil haqi karihuna, shine aktharakum karihuna lil haqi, makiya gaskiya ne. Ka gani ko? Am abramu amra, Allah ya ce kai ba ma haka ba, sun tsara wa kansu abin da za su yi. Wa inna mubrimuna, mu ma mun tsara, kun shirya naku mun shirya namu, kuka bi naku kuka ban namu, to kuma naku nan zai kawo ku. Kuma dama an gaya ko ba ku sani ba zai ce sun sani. An lura? Am abramu amran fa inna, ay bal abramu amran, sun hukunta sun tsara kansu. Akwai wata kalma da ake kira a Laraba suna kiran da abin da ake dafa tuwo burmatu, tukunya. An lura? Burma. To shi wannan tsari ne da suka yi a ransu da kuma gungunsu in sun koma gefe su tsara. Za a zo gaban annabi ha bai'o'i da ya dinga kira ana Imam Ali ya yi kiran ɗaiɗaikun nan da muka yi gadadin mun ji matakan da annabi ya dinga bi a kansa akan Imam Ali. To sai su koma gefe su ma su ce ba wani kai ne da ya bar duniya, wani ne, sai wani, sai wani. Shi ɗin ya za a yi mana kawai duk wahalar da muka sha, duk wahalar da mun yi hidima, mun kashe dukiyoyi, mun yi waye, kuma a gama ya ce wai ƴaƴansa ne za su ja kaza, ai wallahi kaza. To shine abramu amran, Sai daga sun tsara, sun yi arranging ɗin abin da suke so su yi, mu ma kuma mun tsara. To wannan arranging ɗin nasu fa shine yanzu har Karbala tun wannan lokacin cikin tsarin su ne. Shine lokacin da wani bawan Allah ya yi magana akan Sayyida Khadija ɗin ne, ya ce a biya, a faɗa kwacen da aka yi Sayyida Zahra a biya. To ga mai magana nan, wanda zai faɗa a biya ɗin. Am abramu amran, ay bal abramu amran fa inna mubrimuna, da ya ce a faɗa ko nawa ne zai biya, zai tarewa wanda zai ƙwace sai da kayan ta ko. To lokacin da naje nace kai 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 tabdi, muka zo waƙoƙi na waƙan, eh yawwa, to ba ma gyara kayan kan ba. Waƙan da ne ta wafatin sai da Khadija ta wannan shekarar da yake sun fi wa Imam Hassan din da sai da Zahra wulaƙanci in Ramadana ne, dan duk tafsiri suke baje kolin su. To shine da yayi sai ne waƙa nake cewa wanda ya ce a gaya masa abin da aka ƙwace sai da Zahra zai biya. Na ce jira in ƙa'im ya zo sai ya gaya masa, ya gaya masa kuɗin abin da aka ƙwace mata da jininta da jinin Muhsin da na Imam Ali da shahadantar da manzon Allah da suka yi da Imam Ali da Imam Hassan da Imam Husaini da duk wani wanda ya rasa kansa a ƙarƙashin wannan amarin nasu da suka shirya. Bal abramu amran, sun tsara nasu hanya. To wannan hanyar da suka tsara din duk abin da ya faru har zuwa yau, in ƙa'im yanzu sai ya bayyana masa ya biya. An lura? To shine a duk lokacin na san ashe wai wasu ma sun yi maganganu cewa na yi waƙa na zagi wani babban shehi. To na san lokacin na zo wajen wani mai caji zan bashi waya ta caji, sai na ga kira sai na ɗaga. Ina sallama cewa assalamu alaikum, sai aka ce Muhammadu Turi ne. An lura? To sai ne ina koma gefe na tsuguna ce a karma kuma na ce na ga a sama an yi ca akan ku ana ta zagi. Ko kun yi waƙa mai suna ko aka ce biri na kira mutumin a wani lokacin. An lura? Na ce wallahi aka makalla ni ma yanzu nake jin sunan waƙar. Ya ce ah, amma ga wani nan har ya rubuta baiti, wani babban mawaƙi ne a cikin nan garin. Gashi nan ya ce baiti ga nan daga Uzairu da Bazi. Wannan malam Turu ne ke gaya mai, na ce wallahi malam ni yanzu ma nake jin sunan waƙan ma ban ma san ta ba. Na ce ni dai na san dai na waƙa ga abin da na ce a ciki. To a nan ne ya ce na'am haka ne, amma dole a yi raddi. Sai na ji gumi ya kama ni. An lura? Ce amma dole a yi raddi, amma an tashi raddin sai a sa hikima su wa'ancan masu rudin a ba su, amma raddi dole ne a yi, in sun yi ne dan kai ai ko baka lura ba. To malam to ya ce dole ne a yi raddi, amma in za a yi ga yanda za amma ya ce in za a yi aje a samu ya faɗo sunan wani littafi. To sai na ji daɗi ma a ne da ba ci aka yi sayo in koya ma ba, a sayo littafi kaza ka duba. Wannan izinin da aka masa na ji daɗi, an buɗe mu duk littattafan duniya, kuma ina so shi ko na zo na buɗa ba da ya koya min na ga duk abin ciki. To shi kenan sai aka fidda wannan waƙa mai suna Gyara Kayanka. To ka dalilin yin ta kenan, a gani ko? To me ya kawo wannan magana? Am abramu amran fa inna mubrimuna. Mun zo kan usul na magana. Su sun tsara abu, Allah ya tsara, Allah da annabi da iyalan gidan annabi ga hanyar da ake bi a samu Allah. Su kuma sun tsara tasa hanyar da har yanzu akwai mabiyanta, mabiyanta ma sun fi mabiya hanyar da Allah da annabi suka tsara yawa. Karancin mabiya Allah da annabi ma a daidai lokacin shine ma ya sa Imam Ali bai yi komai ba, tunda manzo Allah ce in dai ka samu mutum 40 ka kwaci haƙƙinka, kai musu nasiha su kuma a horar da su saboda kasu je su samu wancan azaba ta lahira. Imam Ali ya kira, amma mutum huɗu kawai ya samu. Jiya ya gaya mana sunayen sa ana a Ashura da muka ko ya gaya mana mutum huɗu kawai kacal ya samu daga babaɗin manzon Allah fa jama'a bai wata ɗaya ba, duk babu kowa a tare da wannan amarin da Allah ya tsara. Abramu amran fa inna mubrimuna. To tun can aka saki wannan hanyar, aka wasu suka koma shoulder na kan tsakiyar hanyar kuma suke ta jifan su. Lura suke ta jifa da kisa da waye. To wannan da kidnapping din su haka ko. To dada wannan kenan abin da Allah ya gama da. To fa inna mubrimuna ai muhkimuna amran bi ila'ir rasul. Mun hukunta al'amari mu wajen abin nan fifita manzon Allah da iyalan gidansa. Yace am ya sabuna nan am ita ma mai ba'ana bal ta haƙiƙi ne shi ma am ce a wajen, amma bal ce a wajen. Allah ya ce bal yadhunnu ay bal yahsabuna ay haula al-kuffar. Kaga an kira su da kafirai ko? Shi za ce ita kalmar kafirci butul take nufi. Yawwa, an kira su da butulu. Yace ko wayannan sun tsammanin cewa anna la nasma'u sirrahum.
Am abaramu amran ta fito? Yawwa. Ko wayannan mutanen ya ce bal ya hasabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum. Ba haka ba ne, sun ɗauka ba mu san sirrin da suke ba, ba san gana gane ganan duk da suke da goya, ba san duk mun gane ba, inji Allah ta'ala yake ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko duba jama'a irin wannan abun, duk wani zama da za a je a yi ce duk akan idan mu suke yi, mun sani. Ka gani? To saboda haka ba sharri muka yi musu ba. Ka gani ko? To shine sai ke cewa fi ma yakhfuna min al-kalam, abin da suke boyewa na daga zance, wa najawahum ay ma yunaji ba'dhum ba'dan min al-kalami, abin da sashi yake ganawa da sashi na maganganun kuskus. An lura? Wata ran an taɓa wani za a yi wani program ne, ina jin ko na shirye shiryen tattaki ne ma, yake cewa na ga malam turo a masallaci, ce mun ga an turo mutanen ga su nan rutur, ga ɗaya can, ga ɗaya can, ga ɗaya can, ga ma ɗaya nan haka haka da yake. Kan lura? To sai ce to ai mu al'amarin mu ba ɓoye yake ba, amma tunda kun ce kuskus muke, ya ce to an jima ma yan uwa muna gayyata yan uwa a zo markaz, muna da wani kuskus da za mu yi na musamman. Allah, muna da wata kumbiya kumbiya da za mu yi a masallacin fage faɗa sai ko kaga hankalin sa zai ƙara tashi. Sai ce amma tun kafin ku zo bari mu gaya muku kuskus ɗin da muke. Muna kuskus ne ta yaya za mu yi mu rabu da duniya lafiya, mu haɗu da Allah lafiya. An lura? Wannan shine kuskus ɗin mu kun ga muna yi. An lura? Muna yin kuskus ne tsakanin mu, ta yaya za mu yi mu rabu da wannan duniyar lafiya, mu je mu tsaske Allah lafiya, ba haƙƙin kowa akan mu. Ko baka lura ba? Kaga hesi hesi tararra. An lura? To saboda haka kuma muna gayyata ku ku zo mu gaya muku a kuskus ɗin da muke, kuma sai ku ji in kun shirya ku biyo hanyar da muke kuskus akai dan ku haɗu da Allah lafiya. To wannan shine abin da Allah yake cewa. To sai ya kawo musu wannan magana, sai aka yi intiƙalin magana gaba ɗaya ta koma kan abuwa. Wannan sun ɗauka an nala na sama usar da wani ko ya ce bal yake cewa akwai rusulina ko ya ce am ya taba yawa bala, ya ce ina wane magana ba haka take ba. Wa rusulina ladaihim yaktubuna, akwai yan jaridan mu, yan aikin mu suna nan kusa da su, suna rubuta duk abin da suke yi suke faɗa. Ana kawo mana komai da hotuna da wane ne ga Allah ta'ala ya ce. An gani ko? Yaktubuna kullu ma yabdu minhu, suna rubuta duk abin da ya bayyana da ya gani, duk abin da ya fito ko abin da zuciyarsa ta tsarsa. Kul, sai Allah ta'ala ya mai da magana har wala zuwa kan masihawa, ya ce ka ce musu in kana lirrahmani waladun, idan ma kun ce Allah maɗaukakin sarki yana da ɗa. An lura? Me yasa manzo Allah ya faɗi wannan? Faradan musamman ya ce kama tazumuna, in Allah yana da ɗa, ya ce kamar yadda kuke kaddarawa, ya ce fa ana awwalul abidina, ni a farkon bayi ai, tun ba kowa aka yi ni ba komai. An lura? Tun ba kowa ba komai aka yi ni. Lokacin ina jin garin ne mun yi batu akan abin da ya shafi mala'ika Jibril da manzo Allah ko? Da batun ba magarin ba ne, ina jin mubala ne. Yawwa, rana ta ne ko? Yawwa, to gashi an zo wajen ma. Manzo Allah ya ce in kana lirrahmani waladu, in kuna ganin Allah yana da ɗa, kuma kuke ganin to bari ku girmama shi tunda ɗansa ne, saboda daraja zai ci darajar mahaifinsa ko? Ya ce to ni ne farkon bayi, Allah bai kowa ba ni ya fara yi. Yanzu wa ya kamata a girmama kenan? Wa ya kamata in ɗan ne ya zama na Allah? Eh, idan har yana da ɗan ma ni ababba ko balantana mun gaya muku ba ɗa ba ne, bawa ne ko? To a bawan ma kuma ni ne na farko. In za ku girmama shi dan yana matsayinsa na bawan Allah makusancin Allah, to na fi shi kusa. Amma Allah ne ce faɗa kul ce ne in ka ba wannan ba maganar manzo Allah ka ce ka san wani mai zuciya munafuka akwai amma mai ce ka a nan kuwa kaga ai babu makarimul akhlaq. An lura ce wannan ai ba tawaru a nan ko baka lura ba? To haka wani zai iya faɗa saboda to Allah ne, sai dai Allah ne bai da tawaru. Yace kul ce ne musu in kana rahmanu waladin, ai in ma Allah yana da ɗa fa ana awwalul abidin. Da Allah wannan magana to tawaye wa ya bayyana shi annabi ne na farko, ba kowa ya girmi kowa, kowa da kamai tun ba kowa ba komai yayi Muhammad, yayi Ali, yayi Fatima, yayi Hassan, yayi Hussein. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Hikima annabi a nan da ya ce wa ana awwalul abidina, ko me warshi da ya ce da yake cewa wa ana shine ya kawo jami'i, mu ne farkon abidina.
A jami'in an kawo kuma abidina ko? Ko? Kuma aka kawo wani bawan Allah a cikin ƴaƴan Imam Hussein da ake kiransa Zainul Abidina. Kwalliyar Abidina. To su waye Abidina ne? Kowa da kowa? Ha. Kwalliya ne a gidan manzon Allah Imam Ali Zainul Abidina. Kaga ne to sai yake cewa fa ana awwalul abidina, ni ne farkon waɗanda suka yi bayi na Allah madaukakin sarki. Jam'i kuma a nan gunda Ali da Fatima da Hassan da Husaini da suna cikin wannan ana din. Yawwa. Yace lidhalikal walad. A haka ne? Ba ana awwalul abidina. Ka gani ko? To yake cewa lidhalikal walad li anna ta'zimul walad, yake haka nan da domin girmama da ai asalihi na ƙwarai, ya ce ta'zimul walidihi, girmama dan ƙwarai ai girmama mahaifinsa ne ko? To in ma aikin ƙwarai yayi kuna ganin sa mai daraja ne, su ma sun sani, sun kware a sanin manzon Allah ma dangan ya zo. Ka gani? Ya arifuna kama ya arifuna, sun san shi kaman yanda suka san ƴaƴansu. Ka gani ko? To saboda haka sun san ya fi kowa, amma me ya hana su su bi waccan hasada da Iblis yake wa manzon Allah? Ga yana har yana cikin wuta ma annabi ya ji, amma ya nuna bai buƙatar ceto ne daga annabi ne. To abin da muke jin tsoro in mutum yayi koyi da Iblis, Iblis ya masa tasiri, kamar yadda gashi nan ka gani da daman gaske wanda aka ce musu su bi Imam Ali, sai ga inda dai annabin ne, amma su inda sai an ba Ali za a je aljanna, aljanna nan ta sha zamanta. Da yawan su sun faɗa. Ka gani ko? In wani daga cikin su ya gaba sai su ninka kiran sunan su ce wane ya kama masa waje a kusa da su. Kamar yanzu mutum ya ce, kuka shedan ne ya mutu ko? Kuka shedan ne kowa a cikin mutanen Burdai bayan an gama waƙiya nan. Yawwa, to kamar yanzu haka sai ya ce kuka shedan ya kama masa waje in dai sai ya bi Zakzaky. To wasu da dama haka suka faɗa lokacin suna fa a musulmi, amma saboda annabi ya ce Ali za a ba, suka ce a sai Abu Jahal su kama masa waje su ma. Ashe haka ne abun ko? To haka ake. To abin da muke jin tsoro har zuwa wannan zamanin abu yana faruwa. Kada wata rana a zo a ce ayi kaza, mutum ya ce in dai sai kaza ne za a shiryu, to shi gare ya koma fantamawa, sai ta fantamawa ko? To akwai matsala. An lura akwai matsala. Yawwa, mutum in aka ce a zo a yi kaza ya ce a gara ma ya je ya fantama wasu ai ko? Sai ya je ya hau layi su fanta musu bashi. A haba, to ai mana afuwa ka ce na abin ganin nan. To yake cewa in haka ne, in Allah ma yana da ɗani ne farko, sai ce subhanallahi. Manzon Allah ya wannan magana faɗa kwanan ce kuma Allah ne ce faɗa fa, amma kuma sai sabbahana ya ce subhanallahi, shine ma bai faɗa. Ya ce ina tsarki ya tabbata ga Allah, irin kamar ballantana ma Allah ya kiyaye a ce Allah yana da ɗa, Allah ma ya kiyaye a ce to ne subhanallahi, ai an zahu tanzihan anil waladi, gabarin da rabbus samawati ubangijin sammai, wal ardi da kasai, rabbul arshi ubangijin al arshi. Ka gani ko? A arshi ya ce al sultatul azima. Ka gani ko? Al arshi shine iko mai girma. Yace amma ya sifuna ga abin da wayannan kidawo suke siffantawa cewa wai Allah madaukakin sarki yana ay yasifuna bihi min al walad, abin da suke siffantawa ga Allah na daga da. Yace subhanallahi, Allah ya kiyaye. To Allah za a ce ko? To mun musamman me za mu ce ba a nan kuma a ce tunda Allah ne aka ce aka yi wa shaida ko? To mai mutum Allah ya kiyaye a ce Allah yana, to mu Allah ya kiyaye mu yadda Allah yana da dago. To shine abin da ya zo a ƙarshe. Ai mana afuwa na manta da gutsuran ayi wato insha Allah. Ma salatu ala Muhammad wa Muhammad. Wa ni to na ga 9:40.